Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Duk macen da ta ce fim ya fi aure tana cikin wahala, in ji Halima Yusuf Atete. An daɗe ba a ganin jaruman Halima Yusuf Atete a cikin harkar fim, duk da kasancewar ta babbar jaruma da ta riƙa jan zaranta a baya. Domin kuwa ta kai ƙololuwar da ta zama ita kawai ake magana a cikin jarumai mata. Amma sai ya zamana a yanzu an samu tsawon lokaci ba tare da ana ganin ta ba. Duk da cewa ko da harkar fim ɗin ba ta gudana kamar lokutan baya, to jaruman ba sa rasa yin wani abu da ake ganin motsinsu, amma ita Halima shiru ake ji. Wannan ce ta sa mutane suke tambayar ko dai ta yi aure ne. Hakan ya sa wakilin jaridar Dimokuraɗiyya Muktar Yakubu ya neme ta domin jin halin da take ciki, inda ta fara yi masa bayani da cewar, ina nan a cikin harkar fim kuma ina gudanar da harkokina kamar yadda aka sani. Sai dai kowa ya sani ita harkar fim ba kamar lokacin baya bace. Saboda haka ko da ba a ganin mutum, to yanayin harkar ne ya zo da haka. Don haka mutum yana da buƙatar ya duba wani ɓangare don ya samo wa kansa abin rufin asiri. To ina ganin hakan da na yi ne ya sa mutane ba sa gani na, har ta kai ga suna tambaya. Kuma na ji daɗi da bana nan ake tambaya ta, wannan ya nuna cewar mutane sun damu da ni. Amma ya maganar aure, da rashin ganin ki ya sa wasu suna cewar ko dai aure kika yi. To, wannan fata ne mai kyau ake yi mini, amma dai ba aure na yi ba, ina nan ina jiran lokaci. Dan ni 'yar sunna ce da aure aka same ni, don haka ba zan ƙi aure ba. Duk lokacin da ya zo a shirye nake da nai, in kai ma ka shirya yanzu haka ma ka fito mi. Idan aure ya zo maka, kawai ka yi shi. Ban ga amfanin cewa wai dan kina fim ki yin aure ba. Duk macen da ta ce fim ya fi aure, to tana cikin wahala. Don haka mata masu harkar fim su sake tunani. Haƙƙin mallaka, jaridar Dimokuraɗiyya. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.